Batun tsamin dangantaka tsakanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima na ta ƙara ƙarfafa. Ko da yake a duk lokacin da aka yaɗa jita-jitar tsamin dangantakansu, fadar shugaban ƙasa takan yi wuf ta ƙaryata wannan tsamin dangantaka. A baya an zargi shugaban ƙasan da kankana ko'ina tare da mai da mataimakinsa saniyar ware, inda baya yin wani kataɓus a jagorancin Najeriya, saɓanin abin da ya faru a lokacin Buhari, inda ya riƙa ba wa mataimakinsa dama Osinbajo, aka riƙa damawa da shi. A lokacin da wannan jita-jitan ta yi ƙarfi, fadar shugaban ƙasa ta fito a lambaram ta ce sam babu wannan batu. Duk da cewa masu nacewa kan cewa lallai akwai tsamin dangantaka tsakanin shugaban da mataimakinsa na cewa a lokuta mabambanta ko da shugaban ƙasan ya bar Najeriya, ba a hannanta jagorancin Najeriya wa Kashim Shettima. Ko a yanzu ma batun da ya taso kenan, kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙasar Faransa a yanzu haka. Wasu rahotanni da aka yaɗa a shafukan sada zumunta sun nuna da cewa Kashim Shettima ya je dai shiga fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa, amma jami'an tsaro suka hana shi. A cewar rahotannin, ba za a taɓa barin Kashim Shettima ya shiga Aso Rock Villa ba muddin dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya Najeriya. Ma'ana dai har sai ya dawo daga tafiyarsa daga ƙasar Faransa. To amma dai kamar kullum, a yanzu ma fadar shugaban ƙasa ta ce wannan labarin ƙanzon kurege ne kawai. Da yake mayar da martani akan wannan labari a cikin wata sanarwa da ya fitar a wannan Asabar, Mr. Stanley Nkwocha, mai taimakawa shugaban ƙasa kan yaɗa labarai da kuma sadarwa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, ya ce, a 'yan kwanakin nan ana ta shirya wasu ƙarairayi a kan mataimakin shugaban ƙasa da kuma ofishinsa. Waɗannan rahotanni da ake yaɗawa waɗanda ba sa da tushe ma ballantana makama, ana yin hakan ne domin tada zaune tsaye, domin kuma nuna cewa akwai rashin jituwa a fadar shugaban ƙasa. Na baya-bayan nan shine wannan rahoto da aka riƙa yaɗawa cewa an hana mataimakin shugaban ƙasa shiga fadar shugaban ƙasa. Wannan tantagaryar ƙarya ce, kuma ina son tabbatar muku da cewa babu wani abu mai kama da haka da ya faru. Ya ci gaba da cewa waɗannan labarai ya nuna cewa wani yunƙuri ne da ake yi domin keta mutuncin shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa a duƙufan da suka yi na tabbatar da yi wa 'yan Najeriya aiki tuƙuru babu dare babu rana. Sa'annan masu yaɗa irin waɗannan ƙarairayi ɓata lokacinsu kawai suke yi, in ji shi. Ya ce shi fa mataimakin shugaban ƙasa ya duƙufa taimakawa shugaban ƙasa domin cika muradun 'yan Najeriya. Saboda haka ba zai biye ma waɗannan da suke so su ja hankalinsa akan aikin da ya duƙufa yana yi, saboda shi baya da lokacin da zai ɓata lokaci. A ƙarshen sanarwar dai, Stanley ya gode wa 'yan Najeriya bisa goyon bayan da suke ba wa shugaban ƙasa da kuma mataimakinsa. To Allah dai Ubangiji dai ya sa hakan ne, amma dai idan babu ƙira me zai ci gawayi?